Idan mutum yana son ya dace da daren Lailatul Qadr, to abubuwa ne ai. Na farko, ya tsarkake niyyar shi, domin niyya ta yi tsarki, muhimmancin haka ya fi komai a gun Ubangiji. Ya kuma koyi sunnar Annabi, mai sunna ta karantar da mu za a yi idan an dace da wannan daren. Eh, zai shagala da ibada, ya shagala da da'a da bin Allah da abin da ya kamata haka. Wannan muhimmi ne. Sannan na uku, Allah ya ɓoye Lailatul Qadr a cikin goman ƙarshe saboda kar a shagala da bacci da wasa kawai. Za a yi zabari da farauta wannan daren ne. Ko dai ka ce 21 ko da 3 ko da 5, haka dai. Waɗannan darare suna da matuƙar muhimmanci, domin Allah ya kira shi inna anzalnahu fi lailatul mubaraka inna kunna munzirin a cikin sura mai lamba 44. Mun saukar da Qur'ani a cikin dare mai albarka. Dare ne wanda in ka dace da ibada kana da ladan kamar ka bauta ma Allah shekara 80 ne. To kaga ba mai hankali da zai yi sakaci da wannan dare din. Shi yasa ba a gaya maka wani lokaci ba ne, kai dai ka nemi su a cikin kwanaki na mara kamar da na faɗa, 21 ko da 3 ko da 5 ko da 7. Idan mutum ya samu wannan dare ya sami ainihin taufiƙi, to abin da zai yi shine yawaita addu'a, da yawaita karatun Ƙur'ani, da yawaita istighfari. Wato Annabi sallallahu yana cewa duk wanda ya tsaya yana ta ibada a wannan dare na Lailatul Qadari, to an gafarta masa duk abin da ya wuce na zunuban shi. Kai ta sallah cikin dare, kai ta qiyamul layl da addu'a da karanta addu'o'i, musamman addu'ar ita ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Mutum ya wata wannan addu'a. Domin na Aisha take ce, ya Rasulullah, idan na fahimci wannan daren, daren na Lailatul Qadr, me zan yi? Sai ce ki ta faɗin wannan addu'a, ki dinga cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allah kai mai yawan afuwa ne, kana son afuwa, to Allah kai min afuwa. Idan kai da mutanen gidanka ne, sai ka dinga cewa fa'afu anna, Allah kai mana afuwa gaba ɗaya. Wannan muhimmin lamari ne da ya kamata mutum ya kiyaye a maimaita wannan addu'a. Sannan kada mutum ya sakaci wajen yi annabi salati. Akwai alamomi a jikin shi mumini da ke neman wannan daren, akwai alamomi kuma a cikin yanayi. Dangane da alamomi na samun dace a jiki shine ka ji korewar kasala, ka ji wani karsashi na musamman Allah ya maka baiwan shi don ka dace da lokacin. Ka ji kwata-kwata idan misali kaddara mutum ya saba da wani kallace-kallace marasa amfani cikin dare, sai ga Allah mai baiwa da ya kyamaci waɗannan abubuwa a wannan lokacin. Kawai zuciya ta sami tarwai tangaragar wajen bin Allah tabaraka wa ta'ala, saboda ibada a daren na daidai da ibadar fa shekara 80 kamar da na gaya maka. Don a cikin daren Allah ke kasafi ai, don ya ce fiha yufarqu kullu amrin hakim amran min inda inna kunna munzirin. A cikin wannan dare ne in ka so ka ce ake budget Lailatul Qadr, wani zai mutu, wani zai arziki, wani zai kaza kaza, a cikin wannan ne a ciki. Ɗaya kenan. Na biyu, ka iya cewa akwai kuma alama a sassa. Aka ce za ka iske in Allah ya kaddara gari ya waye, sai ka iske wato ainihin safiyar garin ta waye, ka ga gari malam tangararren tarwai, hasken ba yadda rana ma ke fitowa ba sosai, za ta fito da haske babu gajimare a ciki ko abin da ya kama da haka. Wannan za ka iya goyon bayan wannan magana ta hanyar la'akari da hadisai, amma masu cewa wai za ka ga bishiyoyi duk sun kwanta sun yi su, wannan ba lallai ba ne. Abin da mutane suka su ji kenan. Ko misali za ga bishiyoyi sun kwanta, ɗakuna sun, wannan ba mu samu inda wannan ya tabbata ba a magana ingantacciya.